Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda duk ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, za a yaye mabakin ciki gaba ɗaya. Sannan kuma Allah ya ce, bawa na, me kake so na yi maka? Duk wanda ya faɗi kalmar nan so ɗaya, ko me yake so sai Allah ya yi masa. Kuma sirrinmu na nafila, ko in mutum ya raka biyu, ya sujjada, ya karanta sujjada ƙarshe bayan ya yi tasbihi, ya karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin 41. Wannan alkawari ne daga Allah, in mutum ya yi wannan ba zai bar da wajen da ya sujjada nan, Allah sai ya biya ma duk abin da ya roƙa. Shi sa muka ce da 'yan mata da zawarawa, kullum ina gaya musu dinga nafila da daddare, kuma kowace dinga nafila ana karanta wannan la ilaha illa anta ɗin nan kafa 40, Allah zai baki miji na ƙwarai. In ba daɗi ne zaman ki ta sujada kina gaya wa Allah ya gyara. In kin kasa mallake shi ne, ki fara Allah sai da haka. An mace ta zauna sai ta sha wuya. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalim. Idan ko takura maka akai, kana cikin wani bakin ciki, ka lizimci wannan, zaka ga mafita da Allah zai ma.